A to ai ya nuna ka ɓata Abuzar. Ka ce ba mu ɓata Abuzar ba, mun ma yabi Abuzar ne, mun kuma taimake shi a yadda ya kamata mumini ya taimake shi, cewa in ya kuskure ba a bin shi akan kuskure, sai a dawo abu daidai daga zancen manzon Allah sallama, amma ba za a bi akan kuskuren ba. Misali, athani, tun kuɗa wannan shubuha ta biyu, annal wajiba alkafa'i, wato wajibi wanda yake na kifaya. Wajibi na kifaya shine abin da yake kai wani zai iya ɗauke maka shi, ba sai ka yi da kanka ba. Kamar sallah, azumi, zakka, wannan dole ne sai kowa ya yi da kanshi. Amma idan ya zamo kamar karantarwa, in aka shiru ba yi wa'azi ba yi abin, an yi laifi, amma wani zai ɗauke ma wani in ya karantar. Haka kamar janaza, wani yana iya ɗauke ma wani in aka je aka binne mamaci ɗin, an ɗauke. To irin waɗannan wajibai da yake minan nasiha wal amru bil ma'ruf yuhtam ishharuhu bi bid'atihi tahdhiran wa nasihatan lil muslimina hatta la yaqa'u fima waqa'a fihi min al batil. Wato shi wajibi wanda yake na kifa'i, minan nasihati wal amru bil ma'rufi, na nasihan da za ka yi da kuma wa'azi, amru bil ma'rufi, to yana daga cikin wajibul kifa'i ka yi wa'azi, ka yi amru bil ma'rufi ga wani wanda yake ya shahara ko kuma ya bayyana ga wata bid'a da yake yaɗawa. To wannan wa'azi da za ka yi shi na kifaya zai zamo tahaziran ne wa nasihatan lil muslimina, kana tsoratarwa ne kada a je a fada ma irin wannan banna, kuma kana nasiha ne ga musulmi, hatta la yaqa'u fi ma waqa'a fihi min al batil, dan kada mutane su je su fada cikin abin da shi mai wannan aiki ya fada na banna. To shine niyyanka. Dan haka tunda ya zamo wannan ne gaya, ba zai zamo aibi ba, domin wani babba daga cikin manya sun yi laifi amma an ce ba za a iya raddi ba. Wani Malam Yahaya a Salafi yana raddi akan wani mutum da yake ganin cewa shi ya isa ya kawo doka a addini, har ma ya zaƙe akan cewa demokuraɗiyyar nan da kuke gani ya fi kalifancin wancan zamani, shi yasa aka bar su akan adalci, saboda adalci ne shi. Amma inda ba adalci ban da ba za a bar mulkin ya tafi ba, sai ya lalace. Sannan kuma ya ce mana Isa ba zai dawo ba, in ma ka ce zai dawo, ma ka ce ba zai dawo ba, duk kai daidai. Sai ya tsayaye mashi raddi akan wannan shubuhohi da yake kawowa. Sai aka riƙa kawo wannan shubuha, to ya za a yi a ce wannan kai ba kowa ba za ka ce ka taɓa wancan da yake kowa ne shi? To haka nan tunanin mutane yake tun fil azal, zancen Bahaushe, tuntuni, wato suna ganin cewa a'a, gaskiya ba za ta taɓa fitowa daga wani wanda ba wai kowa da kowa ne a duniya ya san shi ba. To shine shubhar da yake amsa mana nan, ya ce anna hadha khilafa manhaj as-salaf as-salih alladhina takallamu fi unasin hum bimaqayisi asrina min al-ulama al-kibar. Wato as-salisu kenan, na uku, cewa lalle wannan ma maganar ta saba ma magabata na ƙwarai wanda suke magana akan waɗansu mutane, wanda waɗannan mutanen in kai kawo shi a ƙiyasin zamaninmu na yau, to za ka ce min al-ulama al-kibar, suna daga cikin manya-manyan malamai ma kenan, kuma su sun yi magana a kansu a wancan lokaci. Wa ma'a zalika Lamma sadara minhum ma yukhalifu ma alayhi as-salafu as-salih ankara alaihim wa nusibu ila al-bid'a allati wuqi'u fiha tahdhiran wa nasihatan. Sannan a lokaci guda, lokacin da suka ga irin waɗannan mutane sun faɗa ma ɓanna, ga su manyan malamai ne a wancan zamani ko a nan zamanin, in mun kiyasin su za mu ce suna daga cikin manyan malamai. To da suka ga wani abu da ya saba ma magabata na ƙwarai ya zo daga wurinsu, sai suka yi musu inkari, kuma suka nasabta su, ko aka nasabta su zuwa ga bid'ar da suke abin nan aikatawa, allati waqa'u fiha, wanda suka fada a ciki din, tahziran wa nasihatan, dan a tsoratar da mutane kuma a yi ma mutane nasiha. To kenan magabata sun yi, dan haka babu laifi idan aka samu wani shi ma yayi kenan. Warrabi, abu na huɗu da za a mayar da wannan shubahan shine تطبيق هذه العبارة يخالف صراحة المنهج الذي قرره السلف في أخذ العلم: إن هذا العلم دين فانظروا أمن تأخذون دينكم. Wannan ɗabbaƙa maganar su cewa dan wani babban malami ne shi kuskure, ba za a yi bayanin kuskuren ba, to ya saba ma abin da manhaji ingantacce ya tafi a kai, wanda magabata suka ƙarrara wurin ɗaukan ilimi, wurin wa za a ɗauka, wurin wa ba za a ɗauka ba. Kamar yadda muke jin wannan asari na lalle wannan ilimi addini ne, ku duba wurin wa za ku karɓa addinin ku. Fama baluka bi rajulin ya'khudhu anhu aw yu'khadhu anhu al-hadith wat tafsir wal aqida. To in abin haka ne, to ya me zaka ce game da wanda yake shi ana ɗaukan ilimin hadisi da tafsiri da aqida wal fiqh da ilimin fiqh? Hal yaskut amma ma'ahu min al bid'a ko yaskut amma ma'ahu min al bid'a bid'awa anna al kalama fi ar-rumuz sa'abun? To shi za a yi shiru da abin da yake tattare da shi na bid'a in an samu, da cewa ai wato magana akan manya-manyan waɗanda suka shahara abu ne mai wuya. Aw yatakallamu fi ma fihi wa fi bid'atihi wa yushharu amruhu tahziran wa nasihatan. Koko shiru za a yi, koko za a yi magana akan bid'ar shi da kuma bayanin halin shi ko al'amarin shi, domin a hazzara mutane, nasiha gare su, hatta la yaktarun nasu bihi wa bi bid'atihi, domin kada mutane su rudu da shi ko da bid'o'in shi. Wato kaman yana tambaya kenan, me ya kamata a yi dan mutum yana tafsiri, yana yin wa'azi, yana karantar da wasu abubuwa, sai kuma ya zo ma da mutane wani aƙida da wani ra'ayi da wani abu wanda ya saba mu musulun farko, shiru za a yi koko za a yi bayani? Sai ya ce la shakka annal wajiba huwal bayan, ba shakku cewa wajibin abin da yake kan musulmi su yi bayani. Wa illa fa inna sukutak an bayani halihi tadlisun wa talbisun alal muslimina. In ko baka yi bayani ba, to ka sani shirun da ka yi wurin bayanin halin shi, to ka yi wa musulmi tadlisi ne, ka lulluɓe musu ɓanna ne da daidai, ka yaudare su kenan. Wa talbisun alal musulmi na, sannan kuma ka wato cutar da al'umman musulmi na talbisi da ka musu, ka kawo musu ɓanna, kai shiru akan ɓanna, suka yi zaton daidai ne tun da kai shiru. Wala allaka takunu sababan fima yabuthuhu bainan nasi min bid'atihi wa dalalatihi bi hadha al-mawqif, domin tayu shirun da kai ya zamo sababin wato halakan mutane game da bid'a da batan da shi wannan yake yadawa, tun da kai kayi shiru. Alkhamisu, ya ce abin da za mu mayar da musu magana na biyar shine anna haqiqata hadhihi al-ibara hiya tatbiqun li manhaj al-muwazanat. Wannan maganar tasu in ka kalle ta da kyau, za ka ga suna ɗabbaka manhajin muwazana ne, cewa to mutum bai da alheri ne, Dan me za a faɗi kuskuren shi? Bai da alheri ne sam? Wannan malamai tun sun mayar da wannan, saboda ai mun ji bayani wanda Sheikh bin Baz ya yi a kai da Sheikh Fauzan akan wannan muwazana din. Har shaidan yana da alherai, ai shaidan yana da alherai da a kasance cikin mala'iku da sauran su, yana cikin mutanen, yana cikin na ƙwarai, don haka alherai gare shi shi mata nan. To amma ba ambaton alheran shaidan, sai dai a faɗi sharrin shi kawai. Ba za a ce an ma shaidan sharri ba, an yi mai ƙiyayya, yana da alheri, amma an ƙi faɗin alheran shi, sai dai a yi ta faɗin sharrin shi, saboda shi ne sana'an shi, sharrin ne sana'an shi, shi isa sharrin ake faɗi. To haka nan ma wanda ya kawo ɓata a addini, ɓatan ne sana'an shi, ɓatan ake faɗi, ba a faɗin alherin na shi. A ƙasa nan ma da yake cewa wali Sheikh Rabi' al-Madkhali kitabun bi unwan. Sheikh Rabi' al-Madkhali yayi wani littafi da ya mai suna Al-Mahajjatul Bayda fi Himayati Sunnatul Gharra. Sanannen littafi ne wurin kukuna da shi a maktaba insha Allah. Fi naqdi hadhihi al-qawl, wurin rusa wannan zance da suka yi, alfasid wa manhajul kasid, ajada fihi wa ada wa abda bihi wa afada. Wato a cikin littafin nan ya yi ƙoƙari matuƙa, ya bayyana abubuwan da ake buƙata a sani akan wannan shubuha. Sai alkhamis na ya ci gaba ya ce wa huwa manhajun batilun, wannan manhaji ne ɓatacce, yudayyi wa yumayyi addini, yana ɓata addini, yana kawo tamyi'i a cikin addini, wato yana kawo waɗansu ɓoye-ɓoyen gaskiya a cikin addini. Wa ma yakunu al-haqqu wadihan jalilan, wato gaskiya bata gushe ba, tana nan a bayyane, kowa yana ganewa. Bal fihi imata lil haqqi wa idaa li ahlihi, a cikin wannan shubha ma akwai batar da gaskiya da kuma tozarta mutanen gaskiya, illa an yasha Allah, sai dai wanda Allah ya so. Muna tafiya da sauri ko? Waɗannan ranakun muna karatu da bacci a kaina ne, amma bari mu tafi a hankali ɗin kamar yadda muka saba insha Allah, sai mu tsaya inda muka tsaya. Ƙarfe 7 yau suke zuwa ko da rabi. Asadisu, abu na shida, anna isqatar rajul aw rif'atahu. Ku sani al'amarin wai a kifar da mutum, kamar yadda suke cewa a yana kifar da su, ana cin dunduniyarsu su faɗi. To faɗar da mutum ɗin ko ɗaga darajar mutum ɗin, amrun biyadillahi, wani al'amari ne a hannun Allah, ba a wurinmu ba. Ahlus sunna za su ci gaba da faɗin kurakurai da laifuffukan da mutum yi, amma ba suna nufin su kifar da shi ba ne. A'a, wannan ma ba ma za su kifar da shi ba, sai in Allah ne ya kifar da shi. Haka nan ba za su iya ɗaga shi ba, sai in Allah ne ya ɗaga shi. Sai wasu su ce wai hassada ne ma. Yusarrifuhu kaifa yasha'u, laysa min sha'anik. Allah yake sarrafa abin yadda ya so, ba daga wurinka ba ne kai. Adda antal wajib alladhi alayka min bayanil haqqi wa inkaril munkar. Kai dai sauke wajibin da yake kanka na inkarin munkari da kuma faɗin gaskiya. Kai dai kawai ya abin da yake kanka. Wa tahdhirun nasu min bid'atihi, da kuma tsoratar da mutane game da bid'an shi, ci gaba kawai. Fa in qubila wa tawada'a lil haqqi, ko fa in qabala wa tawada'a lil haqqi, fa in qabila wa tawada'a lil haqqi, in shi ya karɓi wannan nasiha ta kai kankan da kan gaban gaskiya, wa raja'a wa taba wa anaba, ya dawo ya canza magana, ya sake magana da yi da kuskure ne, yanzu ya gyara, ya tuba ga Allah, sannan ya komar da al'amarin shi ga Allah, fa inna Allah subhanahu sayarfa'u, Allah madaukakin sarki zai daga darajar shi in sha'a subhanahu, in Allah ya so haka. Fa inna man tawada'a lillahi rafa'ahu, domin duk wanda ya kankan da kai Gaban Allah, Allah zai ɗaga shi. Wa in baga.